تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Me Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yarima kuwa farkawar shi biyu duk ba a cikin hayyacin shi ba. Shi ya sa likitocin ke ta banka masa allurar barci. Don in dai ya farka to ba zaman lafiya, duk sai ya watsa abin da ke ɗakin. Sai gab da asuba Jamal ya dawo gidan cikin matsanancin sauri. Ya shiga saita duk wata kyamara da ke gidan. Ya ɗau lokaci sosai kafin ya gama saita kyamaras ɗin. Ya mayar da su yadda suke, sannan sai da ya yi abin da ba za a gane an taɓa su ba. Sai da ya gama duk ya haɗa zufa. Kasancewar duk mutanen ba wani sallah suke yi ba, shi ya sa sam ba su san abin da ke faruwa ba. In ban da sharar barci ba abin da suke yi. Har ya gama duk abin da zai yi, yana gamawa har ya buɗe ɗakin nashi zai shiga, sai kuma ya tuno da su Ma'isha. Ai da sauri ya fasa shiga ya nufi ɗakin don amso bargon shi. Sannan kuma ya kunna musu AC kamar yadda aka bar shi jiya. Don ya san ko kaɗan suka fara zargin shi to duk wani shiri nashi zai lalace. Wanda baya fatan hakan. Don fiye da wata 4 kenan da yake tare da su a matsayin ɗan fashi.
Wanda izuwa yanzu duk ya gama kwashe asiransu tsaf. Yana shiga ya tarar da su a waje ɗaya sun ƙwaƙume juna. Sannan suka rufe bargon a jikinsu, amma duk da haka rawar sanyi suke yi. Saboda shi kanshi tiles ɗin wani shegen sanyi gare shi. Bacci suke yi, amma kana ganin yanayin kwanciyar nasu, ka san ba daɗin shi suke ji ba. Cikin tausayawa ya shiga bubbuga gefen da suke kwance. Ai gabaki ɗayansu a firgice suka tashi. Inna za ta yi ihu ya saurin rufe bakinta da hannun shi. Yana yi mata alamar da ta yi shiru kar a ji su. Ganin shi ne wanda ya taimake su ya sa Inna sauke ajiyar zuciya. Da hannu ya musu nuni da su ba shi bargon. Cikin tausayawa kansu suka cire bargon daga jikinsu suka ba shi. Amsa ya yi sannan ya je ya kunna AC kamar yadda ya gan shi jiya. Ai kuwa ganin ya kuma kunna musu AC ya sa tuni idonsu ya fara tara ruwa. Inna kam har ta fara kuka. Ta ce, ɗan nan shin kashe mu za ku yi? Me muka muku da za ku rinƙa azabtar da mu da wannan fitinanniyar sanyin? Bai kula ta ba ya hanyar fita daga ɗakin, ai kuwa cikin hargagi Inna ta kuma cewa, na ce me muka muku za. Bata ƙarasa ba Ma'isha ta yi saurin rufe mata baki jin tana neman ta sa a ji su. Shi ma da sauri ya dawo ya durƙusa a gaban Inna ya ce, ki yi haƙuri Inna. Ni nan ba yadda zan yi ne shi yasa kika ga na kuma kunna wannan AC. Gudun kar su gane, in har suka gane na taimake ku, to tabbas za su kashe ni. Amma ku kwantar da hankalinku, ku taya mu da addu'a insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu kuɓutar da ku daga hannunsu. Cikin gamsuwa da bayanin shi Inna ta jinjina kanta ta ce, to ɗan nan Allah ya ba ku sa'a, Allah ya kuɓutar da mu daga hannun waɗannan azzaluman. Amin ya ce kafin ya bar ɗakin cikin sauri. Yana shiga ɗakin shi wanka ya yi alwala ya yi sallah. Bayan ya gama ya daɗe yana addu'ar samun nasara a kan waɗannan hatsabiban mutane. Bayan ya gama kuma ya janyo wata kwamfuta a ƙarƙashin gadon shi. Ya ci gaba da aikin shi cikin ƙwarewa yake sarrafa kwamfuta ɗin. Su sarkin yaƙi kuwa sun yi neman duniyar nan ba su ga ko mai kama da su Ma'isha ba. Gabas da yamma, kudu da arewa. Ba inda ba su duba ba tun da suka fito da la'asar suke neman su har inda dare ya yi. Nan ma ba su huta ba. Har gari ya waye aikin neman su kawai suke yi. Suna nan suna ƙara kutsawa cikin dazuzzuka har suka kawo wajen da aka kashe waɗannan fadawan da suka rako su Ma'isha. Cikin mamaki suka tsaya suna ƙare musu kallo don ko ba a faɗa musu ba, sun san waɗannan fadawan daga masarautarsu suke. Don ga uniform ɗinsu nan. To amma abin tambaya a nan shi ne, me ya kawo su wannan dajin mai haɗarin gaske? Su kansu don sun san abin da suka taka ne shi ya sa suka shigo shi gaba gaɗi ba tare da wata fargaba ba. Umarni sarkin yaƙi ya ba su a kan su aza gawarwakin a kan doki ɗaya, a ɗaure su za su tafi da su. Cikin sauri kuwa suka cika umarnin shi suka ɗauko su suka ɗora su a kan doki. Sannan suka ci gaba da nausawa a cikin dajin cike da gajiyawa, don sun fara gajiya matuƙa. Tun jiya suke abu ɗaya babu wanda ya rintsa a cikinsu. Ga shi har yanzu shiru ba wani bayani kuma ba halin su nuna gajiyawar tasu. Sarki ne tsaye a cikin ƙayataccen falon shi sai safa da marwa yake yi. Fuskar nan ta yi jajir idon shi kamar za su zazzago ƙasa tsabar yadda yake jin ranshi na mishi suya. Ya ma rasa da wanne zai ji, da rashin lafiyar Yarima ko da rashin ganin wannan shegiyar yarinyar, ko kuma da halin ko in kula da Gimbiya ta nuna a kan ciwon gudan jinin shi. Wannan abu ba ƙaramin ƙona mishi zuciya yake yi ba tabbas ya ƙara tabbatar wa kanshi cewa Gimbiya ba ta son Yarima. Lallai ya zama dole ya ɗauki mummunan mataki a kanta amma zai bar ta har ɗanshi ya samu lafiya. Don yanzu ba shi da lokacin kowa. Yana cikin wannan tunanin ne wani bafade ya shigo ya rusuna ya ce Allah ya taimake ka. An yi waya yanzun daga asibiti an ce ana neman ka da gaggawa. Ai bai tsaya ya ji ƙarshen maganar ba ya fita da sauri har yana tuntuɓe. Fadawan shi na ganin shi cikin wannan yanayi ai da sauri su ma suka nufi wajen motocin shi. Suka buɗe mishi ya shiga su ma duk shiga suka yi suka fita da wani azababben gudu. Cikin minti 10 sai ga su a cikin asibitin. Sarki Bello bai ko tsaya aka buɗe mishi ƙofa ba ya buɗe da kanshi ya fita. Yana zuba sauri. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da Yarima ya nufa. Tabbas banda yana gudun zubewar mutuncin shi da da gudu zai tafi. Dan duk tafiyar da yake ji yake yi kamar ana mayar da shi baya ne. Da ƙyar ya samu ya isa ga ƙofar ɗakin. Da ƙarfi ya tura ƙofar ɗakin ya shiga cak ya tsaya yana kallon su. A birkice likitoci ne sun fi 10 a kan Yarima.
In ban da aman jini ba abin da yake yi, sun yi iya ƙoƙarinsu amma abin ya ci tura. Shi ya sa suka yanke cewa bari su kira Mai Martaba don ya sa hannu. Don ya zama dole a masa aiki cikin gaggawa, in ba haka ba zai iya rasa ranshi. Dukkansu juyawa suka yi suna kallon Sarki Bello. Ganin kamar ba a hayyacin shi yake ba ya sa babban likita ya nufi inda yake. Ya shiga kwantar mishi da hankali, amma ina, sarki kam kamar ma baya duniyar. Don gabaki ɗaya ƙwaƙwalwarshi ta kasa tantance abubuwan da yake gani. Ganin sam Sarki Bello baya cikin hankalin shi, ga kuma ciwon na Yarima sai ƙara gaba yake. Ya sa suka ga kawai bari su mashi aikin, don in suka tsaya wani jinkiri tabbas zai yi bankwana da duniya. Cikin sauri aka tura shi ɗakin operation, suka canza masa kaya suka shiga aikinsu. Sai bayan fitarsu ne sannan Sarki Bello ya dawo hayyacin shi. Wayam ya ga ba kowa a ɗakin, nan da nan hankalin shi ya ƙara tashi. Yana tunanin ko dai mafarki ne yake yi. To in mafarki ne, ina Yariman yake? Da sauri ya fita daga ɗakin. Ya nufi ɗakin likitan, nan ma wayan ba kowa. Kamar mahaukaci haka ya fito daga ɗakin, sam ya mantawa ma yake yi, shi waye da matsayin shi. Fadawan shi ne suka rugo da gudu ganin kamar yana neman wani abu ne. Suna ƙarasowa ya cakumo wuyan ɗaya daga cikinsu. Cikin hargagi da fita hayyaci yake magana yana cewa, "Ina Yarima? Na ce ina Yarima?" Cikin tsoro da mamaki wani daga cikinsu ya rusuna cikin ladabi ya ce, "Ranka ya daɗe. Ai an shiga da shi ɗakin tiyata, yanzun za a mishi aiki." Wata juyowa da Sarki Bello ya yi ya dube shi ya sa ya zube ƙasa cikin nadamar furucinsa ya ce, "Tuba nake, ranka ya daɗe." Tafiya kawai su Dini ke yi a cikin azababben gudu don sam ba sa son su wuce lokacin da suka ɗiba ba su kai ba. Suna so ne su cin musu a cikin gidansu su kama su, in ba haka ba sam ba za su iya kama su ba. Don hatsabiban mutane ne wanda suna da labarin har ɓacewa suke yi, amma abin sam baya tasiri a cikin gidan da suke. Ba wanda ke iya ɓacewa a cikin gidan saboda gudun kar wani daga cikinsu ya munafurce su. Shi ya sa suke da wannan dokar, kuma da yake abin nasu tsafi ne, sam baya tasiri a gidan. Suna shigowa dajin tun a farkon shi suka ajiye motocinsu gudun samun matsala. Duka dai Jamal ya gaya musu cewa in dai sun yi sauri to ba abin da za su tarar a hanya don ya yi clearing komai. A haka suke ta tafiya don akwai tazara sosai tsakanin inda motocin suke da inda gidan yake. Sojoji ne sun fi 50, dukkaninsu riƙe suke da wasu shegun bindigogi kuma duk sun fente fuskarsu, kallon su kaɗai abin tsoro ne. A haka suke tafiya cikin tsananin taku da ƙwarewa a kan aiki har suka iso gidan. Gida ne ƙaton gaske wanda su kansu sun yi mamakin haka. Duk da ba abin mamaki ba ne in aka yi la'akari da mugun ta'addancin da suke yi. Wata na'ura suka fito suka fara sarrafawa, sai ga shi duk inda akwai wani security sun gan shi. Daga can ciki kuma Jamal ya tsayar da dukkan wata na'ura da ke aiki a cikin gidan. Haka ma wayoyinsu akwai inda ya shiga duk ya dakatar da aikinsu. Sam ba za su iya kira ba, kuma kira ba zai shigo musu ba. Su kam su Small Oga duk suna falo. Don yau duk wani wanda yake ɗan ƙungiyarsu ne to sun gayyato shi. Don akwai meeting ɗin da suke son yi a kan sace ɗiyar shugaban ƙasa da za su yi. Da wannan damar dama Jamal ya yi amfani don suna son su kama dukkaninsu ne. Don in har suka kama wasu suka bar wasu, to kamar sun kashe maciji ne amma ba su sare kanshi ba. Bayan sun gama meeting ɗinsu ne suka kunna manyan speakers suka shiga tiƙar rawa da 'yan matansu. Suna da yawa sosai don sun fi su 30, sai kuma tarin 'yan matansu da suka yi shiga ta rashin mutunci suna ta tiƙar rawa. Gabaki ɗaya hankalinsu ya tafi ga shagalin da suke yi. Da wannan damar Jamal ya yi amfani ya sulale ya koma cikin ɗakin shi. Ya ci gaba da aika ma su Dini bayanan gidan, kasancewar shi ƙaton gida mai fat-fat fiye da 10. Ya sa in har baka san inda za ka je ba, to in dai kai baƙo ne to tabbas za ka iya ɓacewa a ciki. Shi ya sa yake musu bayanin inda za su same su direct. Bayan ya gama tura musu duk wasu bayanai sai shi ma ya hau shiri, shiri yake sosai. Nan da nan sai ga shi ya fito a cikakken sojan shi mai matuƙar kwarjini, fuskar nan kamar bai taɓa dariya ba. Ya shirya cikin wasu baƙaƙen kaya, ya ɗauko baƙin gilashi ya saka. Sannan ya ɗauko wasu bindigogi guda uku ya soke a cikin aljihun shi. Ya nemi waje ya zauna yana jiran ya ji shigowar su Oga Dini.
Su Dini kuwa tsaf suka gane duk wani bayani da Jamal ya musu. Haka suka dinga bin duk wani kwatancen shi suna tafiya cikin ƙwarewa a kan aiki. Dini ne gaba sai sauran a bayan shi duk sun ɗana bindigoginsu. Sun kawo daidai sashin da suka ga mutum biyu a zaune wanda ga dukkan alamu security ne. Da hannu Dini ya musu alama da su tsaya cak kuwa duk suka tsaya. Haka ya tafi wajen mutanen cikin sanda, bisa ga sa'a kuwa sai ɗaya ya miƙe ya nufi baya don yin fitsari. Ai da sauri Dini ya nufi ɗayan, yana zuwa bai tsaya wata wata ba. Ya kama wuyan shi ya murɗe. Da sauri wasu daga cikin sojojin su biyu suka zo suka ja gawar shi suka kai ta wani lungu suka ajiye, suka fito da sauri. Ɗayan ma yana cikin fitsari kawai ya ji tafiya a bayan shi, yana juyowa ya arba da Dini. Kafin ma ya yi wani yunƙuri Dini ya gama da shi, shi ma ya karya mishi wuya. Sannan suka buɗe bakin ƙofar shiga falon inda gabaki ɗaya wajen sauti ne ke tashi. Sai kuma iface-ifacensu. Sun daɗe suna muhawarar yadda za su buɗe ƙofar ba tare da ‘yan fashin sun ankara ba. Ganin suna ƙara ɓata lokaci ya sa Dini kiran Jamal. Da sauri Jamal ya ɗauka ya ce, "Yes oga." Dini ya ce, "Ka zo ka yi kamar za ka fita ne sai ka buɗe mana ƙofar." Ya ce, "Yes sir." Haka kuwa aka yi. Yana zuwa bai tsaya wata wata ba ya nufi ƙofa, da yake duk hankalinsu na ga badakalar da suke yi da ‘yan matansu. Sam ba su kula da shi ba. Yana buɗewa kuwa su Dini suka shigo a guje suka gargaɓa musu bindigogi. Duk saranda suka yi suna mamakin ta ya aka yi jami'an tsaro suka san da wannan gidan nasu. Sannan me yasa duk cameras ɗin da ke gidan amma ba su san da shigowarsu ba. Dini ya ce kar wanda ya motsa, in ba haka ba zan fasa kan mutum da bindigar nan. Tuni ya umarci yaran shi da su je su caje su. Duk su amshe bindigogin da ke hannunsu. Da sauri suka je suka fara caje su suna ɗaukar duk wani makami da suke tare da su. Small Oga kuwa ganin ba a ganin shi ya sa ya lalubo bindigar shi zai harbi Dini, amma me duk abin da yake yi Dini na kallon shi ta ƙasan ido. Sai da ya samu nasarar ɗauko bindigar kafin ya yi harbi da ita. Sai ji ya yi shi an harbe shi a hannu. Wani ihun azaba ya saki, tuni ya saki bindigar a ƙasa. Wani soja ya ɗauke da sauri. Haka suna ji suna gani dukkaninsu suka saka musu ankwa. Sannan sojoji 30 ne suka saka su gaba zuwa inda suka ajiye motocinsu. Yayin da aka bar su Dini suna bincike a cikin gidan. Sun samu kuɗi masu matuƙar yawa a gidan har da na ƙasashen waje. Sannan sun samu makamai masu yawan gaske. Har da su bom, bindigogi kan ba ma a maganarsu. Don ko su da suke jami'ai ba su mallaki irinsu ba. A haka har suka ƙaraso ɗakin da su Ma'isha suke suka buɗe suka shiga. Mutuwar tsaye Dini ya yi yana kallon Ma'isha wadda jin ƙarar harbi ya sa ta miƙe cike da razana. Yayin da Inna ke kwance sanyi ya soke ta. Ko motsin kirki ta kasa yi. Ma'isha kuwa ta ci kuka har idanunta sun kumbura. Wanda shigowar Dini ya sa ta tashi tsaye cikin firgita ta kafe shi da fitinannun idanunta. Shi kuma Dini mamakin shi shine wace ce wannan mai kama da masoyiyar shi Ilham. Dukkaninsu sun shagala da kallon junansu. Ita dai Ma'isha ba za ta ce ga dalilin kallon da take yi mishi ba. Amma shi yana kallon ta ne don tsabar kamanninta da Ilham. Bambancinsu ƙalilan ne, sannan ita Ma'isha farinta mai duhu ne, yayin da Ilham take fara tas. Ganin sun shagala da kallon junansu, sojojin da ke bayan Dini suka ƙarasa wajen da Inna take, tana fitar da numfashi da ƙyar suka cicciɓo ta, suka nufi waje da ita, wanda hakan ya janyo hankalin Dini. Ya dawo daga duniyar mamakin da ya tafi. Da sauri ya mara musu baya, Ma'isha ma haka. Mota suka kai Inna da Ma'isha, su Dini kuwa suna cikin gida sai da suka gama duk wani binciken da ya dace su yi a cikin gidan sannan suka fito suka sanya ma gidan kwaɗo. Suka shiga motocinsu suka bar ɗakin. Yau Dini ba ƙaramin farin ciki yake ciki ba, don sam bai yi tunanin za su samu nasara haka cikin sauƙi ba. Ya yaba wa ƙoƙarin Jamal sosai, don ya san da bai zauna a cikinsu ba, ya san sirrinsu da tabbas kama su zai yi matuƙar wuya. Don duk waɗanda ake turowa kama su a waje suke kai musu hari. Wannan ya sa suke amfani da sihirinsu suna yi masu kisan gilla. Babban farin cikin shi shine yadda ba a kashe soja ko ɗaya ba. Wannan ya fi komai sa shi farin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Kundin Hausa Novels.
Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.